Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a sabon shirin Rana Mudun Aiki, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata mai watsa shirye-shiryensa a kan decoder NTA Star Times da kuma gidajen rediyon Vision FM a Abuja, Kaduna, Kano, Katsina, Sokoto, Birnin Kebbi da kuma Gombe. Rana Mudun Aiki shiri ne da sanata daga jihar Nasarawa ta Arewa, wato Sanata Alhaji Abdullahi Adamu Turakin Keffi, yake ɗauke da nauyin kawo muku. Kamar yadda kuma shirin Rana Mudun Aiki shiri ne da ke yin bayani da tsokaci da kuma nazari dangane da irin wato nasara da aka samu a wato jagorancin Shugaba Muhammadu Buhari na shekara 5 da kuma ƙalubale da ake fuskanta a wato ainihin gwamnatin, da yadda ya kamata a wato ainihin tunkari ƙalubalola da ake fuskanta a fuskoki daban-daban. Don haka ne shirin Rana Mudun Aiki yake ɗauko maudu'i bayan maudu'i don tattauna wato ainihin batutuwa kamar yadda suke tare da masana wato a fagage daban-daban. Shirin na Rana Mudun Aiki da ni Muhammad Isiyaka Usman zai jagoranta, ina tare da manyan 'yan jaridu a Najeriya guda biyu. Wato da farko akwai Malam Bashir Baba, wanda gogaggen ɗan jarida ne kuma wanda su ne na bara su ne na bana a al'amura da suka shafi watsa labaru. Sannan kuma a kusa da Malam Bashir Baban akwai Mr. Ben Shemen, wanda darakta ne na bada horo wato a wato ainihin Muryar Najeriya. Wato a yau maudu'in da za mu tattauna shine nasara ta gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari daga shekara ta 2015 zuwa yau, wato a ɓangaren sadarwa da kuma wato ƙalubale da ake fuskanta a wannan ɓangare na watsa labaru. Malamai, barkanku da shigowa. A yau, Malam Bashir Baba, bari in fara da kai.
To.
Sadarwa ta zama na wata abu ce idan muka duba tarihin ɗan adam, wanda tasirinta ya kai irin matuƙar ƙololuwa a kusan kowace fuska ta rayuwar ɗan adam ta yau da gobe. Wato tana da matuƙar tasiri a fuskar siyasa, kusan in ba ita ba za ta tafi ba, haka a fuskar tattalin arziki, haka a zamantakewa, haka addini, haka duk wani abu da za a ɗauka yau dole sai da sadarwar nan. Sannan kuma har ta rikiɗe ma ta tashi daga batun idda saƙo ga mutane, ta zama wani ɓangare ne mai cin gashin kansa. Ana ilmantar da mutane, sannan kuma tana kawo ma wato ainihin kwalliya tana biyan kuɗin sabulu idan aka dubi fuskar tattalin arziki. To na san kana cikin wannan sana'a ta aikin jarida, misali kusan a ce sama da shekara 40. Ya za ka fassara wato nasara da kake ganin an samu a wannan gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari idan ka auna da shekarun baya kafin shigowarsu? Misali, ina nufin ƙalubalen da aka fuskanta a baya da nasarorin da aka samu a baya da kuma shigowar wannan gwamnati, nasararta da ƙalubalenta.
To madalla, to da farko dai akwai buƙatar mu fahimci cewa a wannan batu sadarwa ɗin nan ya ɗauki wato yana a cikin babi iri daban-daban. Akwai fuskar farko da za ka kalli sadarwa ta maganar aikin jarida misali da ka kawo. Akwai jaridu, akwai gidajen rediyo, akwai wannan talabijin da muke zaune yanzu muna magana da ƙarƙashinta. Akwai duk waɗannan, duk nau'i ne na sadarwa. Sannan kuma akwai wannan wayan nan ta zamani. Tun ta farko ma kafin ma a zo da kowa ya mallake ta yanzu yana sa ta aljihu ya yawo abinsa. Tun ta farko wadda tana nan zaune, wato wadda ake kira landline, aka zo aka ƙara samun ci gaba. Ga ta nan yanzu kusan kowa ma yana da waya a aljihunsa, kuma tabbas ta kawo sauƙi akan duk wani al'amari na rayuwar ɗan adam. Sai dai shi wannan ɓangare na biyu da nake magana, wayoyin nan, komai na rayuwar duniya dama yana da fuskoki biyu, fuska mai kyau da fuska mara kyau. Wannan abu ci gaba ne aka samu. Ina so in fara yin bayani akan wannan babi na ɓangare na biyu kenan na maganar sadarwa ɗin, wayoyi. Kaga na farko, kamar yadda ka faɗa, duk wani nau'i na rayuwar bil'adama yana buƙatar abin sadarwar nan, sauƙi ne. Ta wani ɓangaren kuma ya danganta ga ɗan adam me ya zaɓi ya yi da ita. In ta'asa ce ake so a yi da ita ma, ga ta nan. Mun ga yadda Wayoyin nan na zamani suka taimaka wajen matsalar tsaro ɗin nan da ta addabi al'umma, wadda za ka ga cewa 'yan ta'adda za su kama mutum da wayar zamanin na ake amfani da ita a yi magana da danginsa har sai an karɓi kuɗin fansa da iri irin wannan. To ya danganta ga abin da kake so ka yi da ita kanta wayar. Dan taɓo ci gaba da aka samu zuwan a mulkin shi shugaba Buhari. Lokacin da ake amfani da wayan nan kara zube, ya taimaka matuƙa gaya, kamar yadda na ce, wajen taimaka ma ƙalubalen tsaro da yake addabar mu. To amma ana tafi a haka, ana tafi a haka, aka wayi gari Allah cikin hikimarsa ya sa shugaba Buhari ya samu wani jajirtacce wanda ya san abin da yake yi, ya naɗa shi aikin minista kuma ya sa shi a ma'aikatar sadarwa. Mun ga irin gudunmuwar da yake badawa, kuma mun ga irin dabaru da kuma ilimi da ya amfani da shi ya kawo gudunmuwa wajen ƙoƙarin daƙile ko kuma rage amfani da waɗannan wayoyi na zamani da muke magana wajen daƙile matsalar tsaron nan. Abin har ya kai mun gargarar da wani shugaba da yake kansa shugaba na 'yan ta'addan Boko Haram ya fito ya ɓara, har yana yi wa shi wannan sabon minista barazana ta ya fa kuka da kansa za ka shi. To wannan ya tabbatar maka da cewa wannan aiki da yake yi aiki ne mai kyau, domin yana daƙile damar da waɗancan suka samu su ta'asa da wannan waya, wanda in ka kalle ta aba ce ta zo ta ci gaba, ta yi amfani da ita ta fuskoki mai kyau, amma su suke amfani da ita wajen tafka ma ƙasa ta'asa da ta'annati. To haka abin yake. Idan ya zanto shi shugaba dama babban abin da yake buƙata jajirtattu waɗanda za su tallafa masa. Najeriya ƙasa ce mai mutane kimanin miliyan 200. Idan ka tsinci kanka a matsayin shugaba a irin wannan yanayi, to tabbas kai kun mutane ko da mutum miliyan 1 ne ka shugabance su, tabbas kana buƙatar waɗanda za su tallafa maka har aikin ka yi kyau. To yawanci matsalar da shugabanninmu suke samu kenan, waɗanda suke samu suke ɗauka domin su taya su aiki, akwai maciya amana, akwai waɗanda ga su nan bara gurbi ne, ba su ma iya aikin ma, ba san makamar aiki ba. To idan ka dace ka samu waɗanda suka san makamar aiki suna tallafa maka, duk abin da za su yi ba fa su ba lalle a ce su ba, kai za a ce.
Mr. Ben, idan na taho gare ka, tunda kusan in ce in muka ɗauki wato sana'arka ta aikin jarida, kusan mu ce gabaki ɗaya wato ka taho ne ƙarƙashin zirin gwamnatin tarayya, kuma duk wasu ƙalubale da gwamnatocin baya ma suka samu, ka ƙaddara sama da shekara kusan mu ce 30 zuwa yanzu, da a idonka aka yi wannan, ku ne kuka yi aiki ko kuma kuka isar ma 'yan ƙasa wato ainihin saƙon da wato ya kamata ko kuma ya wajabta a ce 'yan ƙasa sun samu. Ma'ana taimaka wato tallafawa ku ko kuma jajircewa ku a aiki ta taimaka wajen tare abubuwa da yawa a ƙasar nan a shekaru masu yawa. Kuma in ce a madadin 'yan Najeriya ana taya muna taya su, muna muku godiya. Ka ga dai yadda al'amura taɓarɓarewar tsaro ta taho, misali tun kafin zuwan shugaba Buhari da bayan zuwansa, ya za ka auna fassarar shekara 5 ta Muhammadu Buhari da kuma ƙarin nasara da aka samu zuwan shi wannan minista Isa Ali Pantami?
Bari dai a fara daga kamar a fara daga tarihi ne shekarun baya. In ka lura, wannan abin da ake ce da shi da landline, dama da ta zo wai ana digital, sai ka je kana punching pip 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 haka nan, sai ka ɗauka ka yi waya. Wani lokaci kamun nan da akwai wani mai rami haka, in ka saka yatsanka sai ka jawo haka ka cire da sauri.
Tun ana tuƙa
Haka ka cire da sauri kada haka yi kuskure. To an zo yanzu haka wai digital age, kaga abubuwa sun canja. Wancan zamanin gaskiya, misali lokacin da ana yaƙin basasa na Liberia ko Saliyo, ni na je wajajen nan, za ka ga ka samo labaru ba yadda za ka tura, sai ka riƙe su haka sai ka dawo nan gida haka. To a yanzu haka tunda aka kawo wannan sadarwar, za ka gan kana samo labaru nan take ma za ka iya ka tura.
In ka tuna zamanin da ya wuce, sai ka ji ma a ce babu ringtone, babu ko wannan babu, amma yanzu haka duk wannan an ciccire su. In an zo ma inda za a irin bayar da rahotanni ɗin nan haka, wanda za ka tsaya ga wani dogon layi, ku yi layi haka, wannan ya gama wancan ya sa, a'a, kowa na da nashi. Abin ya zo da sauƙi, kowa na da cellular a hannunsa, ka samo yan credit ka yi waya. So abubuwa sun canja. In ma an zo ta misali wajen noma, ana misali, ba dole ba ne sai ka je banki ka je ka cire wani kuɗi. Yanzu ana tura kuɗi wai alert. Sai ka tura wa mai sayar da taki, sai shi kuma yana gani sai ya sake wa yaro da ka tura ya kwashe takin nan. A gwamnati tarayya ma ta kawo ta yarjejeniya inda takin ma gaskiya idan kuna nan a wata ƙungiya, ana misali, kuna nan mutane 20 ko 25 haka, nan takin ko kuma yadda za a faɗa maku wanda taki za ku yi amfani da shi, wanda irin ko masara, wanda irin masara ko dankali, wanne ne za ku yi amfani da, wanda irin taki ko compound ko NPK ko wane ne, duk haka za akwai ko urea, haka za a wayar wa mutane kawuna a ce ga abin da za ku yi, ga abin da za ku yi. In ma an tashi yana yi a ce ruwan sama na wannan shekara fa gaskiya za a yi ƙarancin ruwa, saboda haka a fara noma lokaci kaza kaza kaza. Aha, ko kuma a ce maku in kun gan ruwa ya zo na mako ɗaya kowace rana akwai ruwa, a'a, kar ku fara kowa ya je noma, ku ɗan bari wannan din da yaudari ne, ana yaudarin mutane ne, ku ɗan bari yana yi ne. Saboda haka sadarwa na taimaka sosai wa ɗan adam sosai da sosai. Duba wani lokaci da za ka bar ƙauyenka wai za ka je Kaduna ko ka je Lagos ka je ka bayar da sako. Yanzu haka ko a tura text ko kuma ka yi waya ko kuma ana da abin zumuncin nan wanda ana ce WhatsApp ko Facebook, sai ka ga an tura abu nan take mutum ya samu haka. So abubuwa sun canja, sun canja. Abin da dai ya rage kamar irin ƙauyuka da akwai abin da ana ce rural telephony. Aka zo kowace local government aka sassaka irin kamar su yan injin ɗin nan wanda haka yawwa Eh, to sai dai gwamnati ya kamata su duba nan wurin.
Ɗan tarho haka da za a yi sadar.
A tunda ana abubuwan tsaro, akwai abin da yan telecommunication su Pantami sun sani. Misali, ai maka waya a nan, Muhammad, kai ka karɓa a nan studio. To in an duba daga ina ne, bari a ce daga Ilela can Sokoto, to akwai yadda za a duba har ga inda an using wannan cell na Ilela na wancan kauye ko kuma ɓangare na Ilela har ta zo nan studio ɗinka a nan Wuse 2. To idan fa ana so a kakama barayi, wannan din ne za a yi amfani da shi. Wannan waya ta fito daga wani daji, daji kaza kaza, su za su duba su gani tunda sananne ne su, za su duba su gani, ok, nan jihar ne, nan wannan ƙaramin local government na kaza, wanda kauye kaza. To a sai mast wannan ne suka yi amfani da shi. Yan sandan ciki ko kuma a ce yan sanda za su iya su duba wannan, aje a yi zobe a surrounding nan wurin, sai a yi ta neman su, za ka gan an samo su. Wannan sadarwa ya ba mutane yadda za su tattauna, su tona wannan wurin, su kama har barayi din.
Malam Bashir Baba, ka ji tasirin sadarwa a fuskoki kusan daban-daban yadda Mr. Ben Sherman ya zuba mana su a faifai. Tashi daga kan aikin noma, tsaro da sauransu. To sai dai ba a nan take ba. Akwai abu da yake da matuƙar tasiri, misali wanda shi Ben ya kawo shi a matsayin nukuda. Wato shi ne wa'annan dandalin sadarwa na zamani. Misali ka ɗauki irin su Facebook, su WhatsApp, su Instagram da sauransu. A kai mun ga manya-manyan ƙasashen duniya kusan da suka tsaya suka karanci darasi dangane da suka duba ɗabi'ar ɗan adam da kuma yadda waɗannan abubuwa za su yi tasiri a rayuwarsa a hanyar da ta dace da kuma hanyar da bata dace ba. Kamar China sai ta yi ƙoƙari ta daɗe mutanenta ta hanyar da kar ta zama An samu illa. To tunda sun fi kowa yawa a duniya, sakamakon hakan sai suka wato ainihin kusan zauna lafiya. To mu a nan ya kake kallon alaƙar dandalin sadarwa da jam'iyyun siyasa a Najeriya? Misali, idan muka tun duba a baya a jamhuriya ta biyu, babu waɗannan irin ci gaba a wancan lokaci. Ka ɗauki yaƙin neman zaɓe irin na jam'iyyar PRP misali, akwai batun jangali da haraji da ta zo da manufofinta, tana cikin manyan manufofinta a cire su. To ai kaga 'yan takardu ake rubutawa da zane da sauransu, wanda kuma hakan ya taimaka wajen wayar da kan talaka. Shin kana ganin a wannan zubin a Najeriya, a jam'iyyun siyasa, musamman jam'iyyar APC, ta yi amfani da irin wannan dama wajen idda saƙon wato ajanda ta jam'iyya ta APC, wannan a ɓangaren jam'iyyar APC ne, ta sauran kuma jam'iyyu?
Na so a ce ci gaban da aka samu, a ce waɗanda suka sarrafa jamhuriya ta biyu ne suke ake tafiya da su yanzu. Domin a gaskiya inda duk mutum ya kai da jajircewa da kishin ƙasa, kamar yadda nake cewa, idan waɗanda ya ja jikinsa su tallafa masa wajen gudanar da aiki ko dai ba san makamar aiki ba ko kuma maciya amana ne, to za a samu babbar matsala. Ni ina ganin duk inda ya kai da gaskiya.
Duk yadda kai da gaskiyarsa da jajircewa da kishin ƙasa.
To ni ina ganin ɗaya daga cikin manya-manyan matsalolin da shugaba Buhari yake fuskanta kenan a halin yanzu. Kuma aikin nan, kamar yadda na ce, tabbataccen al'amari ne cewa mutum ɗaya ba zai iya shugabanci na al'umma ko da ba su kai rabin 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 wanda muke suke nan Najeriya ba. Ballantana kuma akwai 'yan hana ruwa gudu, akwai 'yan zagon ƙas, akwai 'yan jam'iyyar adawa. Saboda haka ga Buhari yana fuskantar ƙalubale ne iri daban-daban. Da ka kawo maganar abin da yake faruwa yanzu, ka kawo maganar dandalin ko kuma kafofin sadarwa na zumunci ɗin nan na zamani. Ina iya tuna lokacin jamhuriya ta biyu muna aikin rediyo, kafin a samu wannan ci gaban akwai tape da muke amfani da shi da wata na'ura da ake kiranta uha. Idan muka je muka yi rikodin mutum, muna so mu zo gidan rediyo mu haɗa mu shiri, za ka sha mamaki Muhammad, da reza ma fa muke abin da ake kira editing. Ka je ka yi rikodin ɗinka, akwai guraren da kake ganin baka buƙatar su ko za su ɓata maka shiri.
Wato tace labaran sai ana tsitsinke su.
Tace labarin sai da reza za ka sa ka yage iya gurin da baka so daga wannan tape, ka samu sa tape ka liƙe, ka can ma ka yanke shi. Ka ga wannan an riga an shige wannan babin. Ita kuma zamananci ɗin nan da muke ciki yanzu da kuma ci gaban da ya kawo, akwai wannan duk ma wanda abin da zaka faɗa, Facebook, wane ne wane da sauransu, duk dai maganar intanet ce. To intanet, wato yanar gizo, ta kawo mana babban ci gaba, amma kamar yadda nake faɗa, ya danganta ga abin da kake so kai da shi. Kai lokacin da kake makaranta kafin ka zo wannan inda kake zaune yanzu, ai sai da ka je makaranta ka ɗauki horo iri daban-daban, daki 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 daki, aka nuna maka ga yadda za ka yi aikinka na jarida. Duk wannan mun yi shi, mu ɗin mun je makarantun nan aka ba mu horo. To ita kuma wannan kafa ta sadarwa sai ga ta nan a hannun kowane irin tarkace, da mutumin kirki, da mutumin ƙwarai, da sakarai, da marar tarbiyya, duk ga su nan, kowa yana da dama zai kai gare ta ya yi abin da yake so. Ka kawo maganar ƙasashen da suka ci gaba kamar su China da iri-irinsu, inda suka daƙile masu irin wannan waɗanda za su yi amfani da damar da yanar gizo ta samar su tafka ta'annati iri-iri, ko a zagi mutum, ko a ci ma wani zarafi, ko a ci mutuncin wani. To mu har yanzu gaskiya Najeriya ba mu kai ga wannan matsawar ba tukunna. Sau da yawa muna jin ana kawo shirin doka a majalisa inda ake cewa za a yi domin a duba wannan matsala ta yadda mutane suke amfani da kafa dandulan nan na sada zumunci yadda suka ga dama ko kuma ta hanyar da bata dace ba. To a nan ina ganin ban sani ba ko abin nan zai ci nasara ko ba zai ci, ni dai ban ga cewa abin nan zai.
Dama abin da nake cewa, shin jam'iyyun siyasa misali sun yi amfani da wannan dandalola suka ribace su Suka idda saƙo wanda ake ganin tasirinsa a zahiri, wanda kusan tun da zamani ne ya kawo shi ya kamata a ce sun tsunduma tsundum?
Suna yi, amma ba yadda ya kamata ba. Ba sa yin abin da ya dace. Na farko dai tukunna, su kansu jam'iyyun nan an fa mai da su kamar kurar baya. A da lokacin jamhuriya ta biyu an taɓa yin yadda aka dinga tafiyar da jam'iyyun, aka dinga tafiyar da, aka dinga sarrafa siyasar kanta. Na ji ana hira da marigayi tsohon shugaban Najeriya wanda ya shugabanci Najeriya lokacin jamhuriya ta biyu din, a marigayi Alhaji Shehu Usman Aliyu Shagari, ya faɗi irin bambance-bambancen da yake gani da lokacin da su suka yi a siyasar su da jam'iyyunsu da kuma yadda aka tafiyar da gwamnati. Sai ke cewa to ai yanzu, sai ke kwatanta tafiyar da ake yi yanzu kamar tafiyar agwagwa da 'ya'yanta. A lokacin da suka yi tasu lokacin jamhuriya ta biyu, tsari suke da shi yadda jam'iyya ita ce uwa ga kowa, kowane ɗan jam'iyya. Har yake cewa idan aka tashi yin caucus meeting na jam'iyyar ta NPN a lokacin nan, duk wani ɗan jam'iyya wanda za a yi taron nan da shi sai ya zo kafin shugaban jam'iyya. Shugaban jam'iyya shine uba ga kowa da kowa, ciki kuma har da shi shugaban ƙasar.
Wato daga baya ne 'yan siyasa suka zama 'ya'yan agwagwa?
Idan dalili ya ɗauro
Sai dai uwar ta bi su.
Shi shugaban jam'iyya ya zo gurin taro, shugaban ƙasa watakila wani dalili ya riƙe shi bai zo ba, ko dalili na ma ƙasa aiki ko wani abu mai kama da wannan, to shugaban nan na jam'iyya ba zai tafi gurin da ake taro ba sai ya nemi wani ɗan ɗaki ya zauna har sai shi shugaban ƙasan ya zo ya shiga gurin taron nan, sannan shugaba ya zo. Idan kuma shugaba ya shigo gurin taron, kowa da kowa ciki har da shugaban ƙasa tashi zai yi tsaye domin girmama shugaban jam'iyya. Kowace halitta shi yake ita ke jan 'ya'yanta, amma ita agwagwa 'ya'yan ne ke jan uwar. So irin matsalar da ake samu kenan. Don haka abin wala Allah menene dalilin da yasa aka shiga irin wannan yanayi? Wasu suna ganin cewa watakila dalili ne na kwaɗayi ga 'ya'yan jam'iyyar. Shugaban jam'iyya ko wani wanda yake riƙe da mukami na jam'iyya bai san martaba da yake da ita a bisa tsari ba. Shi abin da ya shiga ya rufe masa ido, menene zai samu a gurin gwamnati? Saboda haka sai abin ya zama sai reni ya shiga tsakani. Kai kana shugaban jam'iyya kuma ka zo, watakila ni dan jam'iyya ne, an bani mukami ina tafiyar da aiki, ka zo ko kana mun maula ko kana bin kwangila da iri irin waɗannan, ai kaga girma ya faɗi kenan ko?
To masu sauraro, ga Malam Bashir Baba ya koro bayani, sannan kuma ga lokaci ya yi na tafiya hutun rabin lokaci. Shirin Rana Mudun Aiki ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM a faɗin Arewa. Shirin da Sanata Abdullahi Adamu daga jihar Nasarawa yake ɗauke da nauyin kawo muku. A madadin wato malaman da nake tare da su, Malam Bashir Baba da Ben Shemen, ni da ke gabatar da shirin Muhammad Isiyaka Usman, za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu duba alaƙar jam'iyyar APC da kuma batun sadarwa da 'ya'yanta a faɗin ƙasa. Kasance tare da mu.
Najeriya ƙasa ce da Allah ya albarkace ta da ɗumbin al'umma masu ƙabilu da al'adu da addinai iri daban-daban. Sannan ga albarkatun ƙasa na noma da kiwo da tarin tulun ma'adinai. To ko tun da Allah ya yi mana wannan gata, saura da me sai kurin mu haɗa kanmu, mu so juna, mu yi aiki tare wurin gina ƙasa tare da tabbatar da zaman lafiya da zaman tare. Sannan mu kauce wa ƙiyayya da mummunan zato tsakaninmu, domin a matsayinmu na 'yan Najeriya mu 'yan uwan juna ne. A fatuna sai mun so juna mun zauna lafiya ne za mu samu ci gaba da ƙaruwar arziki a ƙasar mu Najeriya. Wannan saƙon jan hankali ne daga hukumar gidan talabijin na Farin Wata Sha Kallo.
Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake dawowa. Shirin Rana Mudun Aiki ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da gidajen rediyon Vision FM a Abuja, Kaduna, Kano, Sokoto, Katsina, a birnin Kebbi da Gombe. A shirin da Sanata Abdullahi Adamu, sanata daga jihar Nasarawa ta Arewa, yake ɗauke da nauyin kawo muku. Ni kuma mai gabatar da shirin sunana Muhammad Isiyaka Usman. To a yau muna tare da Malam Bashir Baba ne, tsohon ɗan jarida wanda ba ɓoye ba ne gare ku. Tare da kusa da Malam Bashir Baban akwai kuma Mr. Ben Shemen, wato daraktan ba da horo a Muryar Najeriya. Malamai, barkanmu da dawowa.
Mr. Ben, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, Malam Bashir Baba ya wato ainihin alaƙanta wato wannan batu na sadarwa musamman daga ɓangaren jam'iyya, wato da ɗa'a da ake da ita a wancan lokaci da kuma jajircewa da sanin kai. Sanin kai shine ma'ana kowa a wancan lokaci a kowace jam'iyya yake ya san matsayinsa a jam'iyyar da yake, ya kuma san matsayin wato ainihin ɗan adawarsa a wata jam'iyya. Sannan duk da wato akwai adawa mai zafi ma a wancan lokaci, in muka duba da idan ƙasa ta shiga wani yanayi za ga gaba ɗaya an haɗe maita, an zo an zauna, an ajiye zancen jam'iyya ko wani abu, an sa ƙasa ita ce a gaba. To a jam'iyyar APC a wannan karan ita ce jam'iyya kusan ce a tarihin Najeriya da ta zo da gagarumin rinjaye. Ta zo da shugaba Muhammadu Buhari, ta zo da majalisar dattijai da ta wakilai, ta kuma kusan lankwama ƙasar gaba ɗaya a wancan lokaci saboda halin da aka tsinci kai a ciki kafin zuwan shugaba Muhammadu Buhari. Sannan yawancin manazarta da su kansu 'yan siyasar, in ka duba tsari irin na aikin jarida da muka ake tuntuɓar mutane, za ga kusan wato kokawa suke da kamar kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba dangane da ƙumajin da ake ganin ya kamata a ce jam'iyyar APC ta yi wajen ɓangaren watsa labaru ko kuma idda saƙonta tsakanin uwar jam'iyya da talakawan jam'iyya. Ya kake kallon wannan al'amari?
Gaskiya in an duba abin da ke faruwa, shugabanci APC a koma jihar ta ciyaman din, wato Edo, za ka gan abubuwa ya kamata a ce nan ne fa idan shugaban APC ya shiga ya yi barcinsa lafiya lau kamar baby. Amma fa ba haka.
To ai wannan matsalar tun kafin zuwan Oshiomhole ake ganin cewa akwai ta.
Eh, to ni abin da nake so ya kamata a ce a yi maganin wannan abin da sauri da sauri. Saboda me? Ka gan kamar ni ɗan jarida ne, kuma aikina da nake yi akwai abin da ni na yarda wanda kuma akan ce believe in, a ce gani.
Wato imani da gani da ido.
Yes, gani ya fi ko kuma ya kori ji. In ka ce min za ka yi kaza, za ka yi kaza, ka faɗa ne. Ina so ne in gani kana yi. Kuma akwai irin kamar a ce platform ne ko wurare ne da APC za su iya su yi amfani da su su nuna wa 'yan Najeriya abubuwa da suke yi wanda a sai ko suna aiki wanda mutane ba sa gani da kyau. Akwai YouTube ko? In sun je sun samo aikin su, 'yan Najeriya kauyawa wancan kauye ba su samo ba su gani ba. Aha, akwai Facebook ko? Akwai WhatsApp, akwai su wane ne. Banda haka akwai website, akwai email wanda za a tutura saƙonni mutane su gani. APC suna da wayannan abubuwa, su yi amfani da su sosai da sosai saboda me? In ka lura a ce ana da railway, line dogo daga Lagos har zuwa Kano. Ya kamata a kai 'yan jarida su shiga wannan jirgin. In an kai tashan Ibadan, mutane suna sayarwa, suna saya abubuwa, sai a dan fita a sai APC sun yi irin wannan aiki. Daga nan a wuce, in an kai Minna, an kai su Mokwa, su wane ne, su Minna, su mutane in sun tsaya a kauye, mutane ga suna ana sayarwa, ana sayar da doya, ana siya doya, ana su kashu ne, su wane ne. Mutane ma za su san kauyuka sosai da sosai. Lokacin da ina secondary school a Okene, ina misali, ina shiga ana ce limited express train. Kaga daga Kaduna ka zo ka wuce su Minna, ka je har Mokwa, su wane ne, su Jebba, ka je Ilorin. Kauyuka nan wurin sai ka gan kana sha'awa ka bi jirgi. Yaran nan kana magana jirgi gaskiya sai ka gan ji suke. Akwai yadda ga jirage a nan a Abuja, amma sai ka gan kawai ga layi ɗin babu jiragen. APC su fara amfani da wayannan abubuwa gaskiya. Kada dai abin kamar a ce ana irin gasar beauty pageant.
Kai ka je ka yi wanka, ka sa tufafi mai kyau, ka yi kwalliya, ka je ka yi barci. Abinda APC ke kenan, su fitar da abubuwa mutane su sani, su fitar da, su kai mutane su gan abubuwa, a yi hotuna, a yi video, a yi wane ne. Duk wanda ya ce bai gani ba ko kuma wai yana ji ne, to ga su nan, kana gani, ido na gani ido, ga su nan, a kai mutane su ga. Wancan lokacin PDP, ka tuna fa, sun yi abin da ana ce media tour, a kai mutane su gan abubuwa da gwamnoni suke yi. In ka shiga Kano, sai ka je ka gan local chairman, local government chairman suna gasa wane ne ya fi wani aiki. Aha, ana nan kullum ka ji shugaban kasa zai je wancan jiha, ya je ya commission wannan project, ya commission wancan. Ba ma so a ce shugaban kasa Buhari yana nan a fadan, a nan State House, ko yana nan yana ta zama yana wane ne. A'a, so muke mu gan shi a Maiduguri, mu gan shi a Kano, mu gan shi a Akwa Ibom, mu gan shi a ko ina dai kawai yana aikin wa jama'a. In an zo ma 2020 a 23, za ka ga saboda irin ayyuka da suke yi ɗin nan, za su ba wa mutane farin ciki har ma su samu irin masu goyon baya sosai da sosai. Amma an tashi ana fadace fadace a yadda muke gani yanzu haka, gaskiya ba shi ba ne ba, zai kai mu ko ina ba. A sake a duba a gani.
Man Bashir Baba, ka ji bayanan Mr. Ben Sherman dangane da hali da gaskiyar sura ta halin da ake ciki a ɓangaren alaƙar jam'iyyar APC da kuma bayanai ga 'yan ƙasa. Idan muka duba a zahiri, a takaicen takaicewa, abin da Mr. Ben yake gaya mana a nan shine akwai matuƙar wato ƙishirwa ta bayanai daga jam'iyya zuwa ga wato sassan da aka zaɓe ta. Kuma sannan idan muka duba wato ɓangaren arewacin ƙasar nan, suna daga cikin inda suka yi tururuwa suka fito ƙwansu da ƙwarƙwatarsu suka kawo wannan gwamnati a shauɗi na farko. Sannan suka ƙara fitowa ƙwansu da ƙwarƙwatarsu a 2019, suka ƙara dawo da shugaba Muhammadu Buhari nan da zimmar a wato ya cire musu da kitse a wuta. Rashin ƙishirwar bayanan nan yana daga cikin dalilin da ya sa wannan sanata mai kishin ƙasa Alhaji Abdullahi Adamu ya ma ga wato ƙishirwar bayanan ta yi ƙaranci ƙwarai, ya sa ya ɗauki nauyin wato kawo ma 'yan Najeriya wannan wato ainihin shiri na Rana Mudun Aiki da zimmar ƙiyasta irin nasarorin da aka samu a wannan gwamnati da kuma ƙalubale ma'ana da take fuskanta na a gaya mata gaskiya, domin a sauke kayanka bai zama wato sauke mu raba ba. Me za ka ɗora dangane da wannan? Domin a bayan muka duba akwai hanyoyin ilmantarwa da yawa, ka cire batun wato tsarin zamani na intanet misali, akwai ƙauyukan ƙayo wanda da mun san ana bi ana yin majigi da sauran dabaru da ake na ilmantar da mutane. Shin me kake ganin wani ƙalubale ke ga jam'iyyar APC a ɓangaren yaɗa labarai, sannan me ya kamata ta tashi ta zage dantse ta ci gaba da yi?
To abin da kenan shine wato matsalar da ɗan Najeriya ya tsinci kansa a ciki ita ce duk mutumin da ya zanto akwai nauyi a kansa, an ce ga aiki naka ne, wala Allah aikin nan na gwamnati ne ko na jam'iyyar ne ma kanta. Babban abin da yake kan tunanin ɗan Najeriya shine yau da safe in na je gurin aiki me zan samu? Baya tunanin wane gudunmuwa zai ba da aikinsa ya kyau.
To zancen kishi babu.
Babu maganar kishi, ba maganar a taimaka ma gwamnati a fahimce ta, a fahimci irin ayyukan da ta sa a gaba. Kowa tunanin da yake in ya tashi da safe ya je gurin aiki, nawa zan samu yau? To wannan dalili shi yasa ga gwamnati nan, ma'aikatan gwamnati kansu, ma'aikatu ga su nan bila adadin, ai muna da su birjik da hukumomi. Kusan kowanne guri ka leƙa ai suna da sashen watsa labaransu. Ba a samun wannan. Wala Allah akwai kamfar kuɗin yin aikin ne, ko me yake faruwa da irin matsaloli suke fuskanta iri irin waɗannan da ita kanta jam'iyyar ta APC, wani irin ƙalubale wannan sashi misali na tallata ayyukan da gwamnatinsu take yi, wani irin ƙalubale suke fuskanta, Allah masani. Amma maganar gaskiya ita ce ɗan Najeriya baya fahimtar irin ayyukan alheri na raya ƙasa da Da gwamnati ke yi. Wannan akwai buƙatar shi shugaba Buhari ya zaburar da duk wanda yake da haƙƙi akan wannan ya tashi. Shi wannan sanata babu ko shakka mai ƙaunar Buhari ne, ko mai ƙaunar ya fahimtar da 'yan Najeriya alherin da yake tattare da wato gwamnatin Buhari. Shine dalilin da ya sa ya abin da yake iyawa har ya ɗauki nauyin gabatar da wannan shiri. To abin da yake wajibi, kamar yadda na faɗa na nanatawa, akwai buƙatar shi shugaba Buhari da kansa ya duba, ya tashi tsaye, ya samar da ɗan lokaci da zai tambayi kowane minista, minista ne, shugaban hukuma ne. Ni ban ji ayyukan alheri da muke yi, ban ji ana yayata su ba. Me yake faruwa? Me matsalar ka? Ya bayani. In mutum dai ba zai ce kuɗi ne bai da su ba, don kowace ma'aikata da kowace hukuma ana yin kasafin kuɗi, kuma kowa ana bashi kasansa. Menene wace irin matsala ce take damun su iri irin waɗannan da ba su iya fitowa su yi aikin da yake haƙƙin su ne ba? Saboda haka ni a gani na akwai buƙatar shi shugaba Buhari da kansa ya miƙe tsaye, ya bincika, ya ji menene, daga ina ne ake samun akasi. Amma kuma shi kansa aiki irin wannan wato yana tafa da sai wanda za kake so ka tallata ɗin, akwai buƙatar ya taimake ka, ka taimake shi. Wata hauragiya ta taso nan ba daɗewa, inda waɗansu manya-manyan jami'ai a fada ta shugaban ƙasa, kamar wasu bayanai da suke fitowa ya nuna cewa akwai matsala, akwai rashin jituwa da iri irin wannan, wanda kuma ba yanzu aka fara wannan ba. To kaga a nan akwai buƙatar a shi shugaba Buhari waɗanda ya ɗauka, misali idan hayaniya ta taso ko a ƙashin kansa ko a'a a fadar gwamnatinsa ko ma a gwamnati tasa ɗungurungum, akwai buƙatar in aka ɗauke ka a matsayinka na ɗan jarida aka ce ka zo ka yi aikin yayata aikin wani, to wannan nan fa sai ya taimake ka za ka iya yin aikin da ya baka. Yanzu haka shi shugaba Buhari yana da jami'an da ya ɗauka da za su dinga iri irin waɗannan hauragiya in ta taso su taimaka mishi. To kuma suna yin aikinsu daidai gwargwado, amma irin wannan hayaniya da taso tsakanin waɗannan manyan jami'ai, shiru kake ji. Waɗannan waɗanda aikinsu ne su taimaka ma Buhari sun ma rasa me za su ce, saboda an shiga wani yanayi, sun tsinci kansu a wani yanayi yanda babu abin da za su fito su iya gaya ma al'ummar Najeriya ko kuma su gaya ma duniya. Ah, to Mamman, daga lokacin da aka ce mai bai shugaban ƙasa shawara akan al'amuran tsaro ya ɗauki biro da takarda ya rubuta cewa a ku hafsoshin soje ko kuma duk wani shugaba na hukuma ta tsaro ku daina ɗaukar umarni daga shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa, ai kaga an shiga wani hali, akwai matsala. Mai Garba Shehu zai iya fitowa ya faɗa game da wannan? Shi Femi Adesina me zai iya fitowa ya faɗa? A kaga an sa waɗannan jami'ai a tsaka mai wuya. Saboda haka akwai buƙatar shugaba Buhari ya tashi tsaye. Wasu waɗanda suke yake tare da su ɗin, kowane irin mukami ya ba su, ba masu ƙaunarsa ba ne. Waɗansu kuma ba su san makamar aiki ba, waɗansu kansu kawai suke so. Sau akwai buƙatar ya tantance, ya fidda tsakuwa daga cikin aya.
Mr. Ben, wannan shi ya kawo mu ga batun a tuntuɓo ku da kusan ku ne kunnuwa na gwamnatin tarayya kuma ku ne muryarta. Domin yau duk inda aka ji gwamnatin tarayyar Najeriya a ko'ina a faɗin duniya, to kusan ku ne. To sannan kuma kamar yadda Bashir yake wato ainihin bayani, ɗan jarida a kowane abu da yake tasowa musamman a ƙarƙashin gwamnati yake, yana da iya iyaka da aka gitta masa. Sannan kan mu mance cewa wannan hukuma taku ta Muryar Najeriya tun kafin shugaba Muhammadu Buhari, kafin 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 kafin, tana nan tana kuma aikinta, ana ba ku kasafin kuɗinku ko ba daina aikin ku kuka yi ba. Tallafi da kuke bayarwa da jajircewarku yana daga cikin abin da ya sa har yanzu ƙasar take zaune lafiya kuma mutane suke samun bayanai kamar yadda ya kamata a same su. Misali yanzu tambayar da nake so in maka a nan shine, idan da irin wannan abubuwa da suke faruwa na ƙishirwar bayanai tare da cewa ku ba ku daina aikin ku ba, shin wai me yake faruwa ne har ake jin kamar saƙonni daga wato ainihin ɓangaren zartarwa gwamnatin tarayya kenan da kuma jam'iyya ba ta isowa ga 'yan ƙasa? Shin me yake faruwa ne a fagen watsa labarun nan?
Eh, wato kagan ɗan jarida na aikinsa. Ana misali ko ga mujalla ko kuma a ce ga kamfanin sadarwa na dillancin labarun Najeriya kamar nan kenan, ko kuma ga rediyo, ga talabijin. Shi dan adam abin da yake so ya karanta shi zai karanta, abin da yake so ya ji shi zai ji. Ma'ana, wannan program da muka yi yanzu haka, wani yana jira a zo gashi nan a zaune ya ji ko me aka tattaunawa. Wani kuma yana gani ya ce ka manta da su. Amma fa kai dan jarida, mu kamar Muryar Najeriya, abin da ana akwai abin da muke ce da shi social responsibility. Wannan labari da ka gani, misali irin a ce akwai ko kiyayya ne ko kuma rashin jituwa a fadan shugaban kasa, mu ba aiki ba namu ba ne mu tashi wai muna turawa America, mu turawa Australia, mu turawa Algeria ko wace kasa ɗaya, mu ce gaskiya nan fa a fadan shugaban kasa fada ake. Ba haka ba ne aikinmu. Aha, akwai social responsibility kenan. Akwai abin da muna ce da shi wai developmental journalism. Mu lura mu gani wannan labari da za ka sa har mutane su ji, zai kawo cin gaba, zai kawo har a ce mutane sun zauna lafiya, ko kuma in ka saka shi wasu ma za su fara fada a wani wuri. Idan ko haka ne, akwai abin da ana ce da shi wai self censorship. Ba sai an faɗa maka wai ka kashe wannan labari ba. Kai ka kwakwalwanka zai faɗa maka wannan labari gaskiya bai cancanta ba mutane su ji ko su gani. Muna aikinmu ƙwarai. A wani lokaci dai akwai abubuwa wanda ina so gwamnati su gane. Idan dai akwai murya ta government, a bar murya ta adawa. Saboda mai in babu murya ta adawa, to babu democracy. A haka in ba yi haka ba, za a ce a dama mulkin kama karya ne, ana musgunawa mutane haka haka. Kuma wani lokaci za ka gan mu za mu iya mu yi wayannan abubuwan, ba sai ka yi zagi ba. Bari in baka misali. Wannan abin da ana ke social media ɗin nan, akwai wani lokaci da aka kawo abu a Facebook, ana wannan ya tura wa wannan, ana sharing ɗin nan. Video ce guntuwa, aka ce gaskiya lokacin nan ga wata a faran zanni da tana gudu ana binta da ada, ta koma za ta doka yarta, aka bi ta da ada. Sai kuma aka ce ga abin da ke faruwa a Plateau. Na ce a'a, bari mu duba mu gani. Ni tunda na dan iya French, na danna, na ji ko ana duk hayaniya da ake a Faransawa suke.
Wato da harshen Faransanci ake yi.
Yanzu haka An fara Faransawa a Plateau kenan. Saboda haka zaka gan wasu za su diba abu da bai shafe ku ba, ya sa inda dai kowa ya rikatar da hankulan jama'a, a fara faɗace-faɗace, a yi wane ne wa, akwai ire-iren su. To mu aikinmu ne mu ce a'a, gaskiya ba haka ba ne. Mun shiga mun gani. Akwai wani kuma misali, aka ce wai gaskiya ga sojoji sun zo daga ƙasashen waje, suna a Maiduguri, suna wane ne. To wancan lokacin gaskiya yaƙin Liberia ɗin nan ne. To na ce ku duba ku ga, kun ga lambobin motocin nan ba haka ba ne lambobi na Nigeria. Kun ga irin color color ko uniform nasu ba irin na Nigeria ba. A daina ruɗin 'yan Nigeria. Saboda haka mu a Muryar Nigeria muka so ne abin da ya faru ko ya faru ɗin, mu duba mu gani gaskiyan haka ne, a samo nan, a samo nan, a ce ga abin da ya faru. Kada a bi layi ɗaya. Wani lokaci na in an ce fa kullum ana maka tafi kamar shugaban kasa, kai ka ji tsoro tukuna, ana yaudarin ka. Ka ɗan ji wancan muryan shi ma kaɗan, sai a sai wasu suna ɓoye man wani abu.
To masu kallonmu da sauraronmu, da waɗannan bayanai masu gamsarwa da ilmantarwa na Mr. Ben Sherman, shirin Rana Mudun Aiki ya zo ƙarshe. A madadin shi mai magana ta ƙarshe, wato Mr. Ben Sherman, daraktan wato ba da horo a Muryar Najeriya, da kuma Malam Bashir Baba, Manazarci kuma tsohon ɗan jarida mai sharhi akan al'amuran yau da kullum a Najeriya, tare da injiniyoyinmu da suka tallafa wajen ganin wannan shiri ya kammala. Ni da na shirya na gabatar da shirin a madadin wato Sanata Abdullahi Adamu, sanata daga jihar Nasarawa ta Arewa da ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, nake sallama da ku sai wata Laraba idan Allah ya kai mu. A kasance tare da mu. Bisalama.